Kalaman ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore na sake jifan jagoran gwamnatin APC da kalmar maci amana bayan bayar da shi beli daga kurkuku ta sake haifar da wata sabuwar muhawarar tsakanin 'yan gwagwarmaya biyu bayan rashin samun wannan iskar 'yanci ga tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i.
In ka riƙe Sowore, duniya za ta yi wa shi shugaban ƙasa ca, sannan ta nuna masa yatsa. Kuma bambancin a bayyane yake a zahiri. Ni bana kallon sa akwai wani abu na ƙabilanci ko son zuciya a ciki, kawai yanayi ne ya zo da haka.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya ce sannan a hankali talakan wannan ƙasa zai fayyace matsayinsa ta fuskar nuna kyama ga mulkin zalunci da gwamnatin Tinubu ke masa.
Ita jam'iyyar APC, abin da ke gabanta a yanzu shine ta shiga zaɓe babu hamayya, saboda ta san irin abin da ta shuka na rashin alheri da kuma koma baya.
'Yan arewa ba su san inda yake musu ciwo ba. Ɗan uwa Rano, mu da mu aka gina jam'iyyar APC, amma da mu za a kashe ta. Duk wanda ya danganta kansa ma da Tinubu, sai mun yaƙe shi, sai mun kada shi, kowane ne shi.
Tinubu ya faɗi zaɓe, kuma saƙo ya kai wa Tinubu. Na tabbata ma uwar gidan Tinubu da ta koma ta gaya wa mai gidanta cewa Jigawa akwai matsala.
A yayin da masu hamayya ke ganin ta ƙare wa Kwankwaso a siyasance kwatankwacin dai makalewar wutsiyar biri akan bishiya, su kuwa masu yi wa Kwankwasiyar fatan alheri gani suke gwamna Abba ne zai tsinci talatarsa a Laraba.
Kuma gashi nan ma jama'iyyar tana tangal-tangal, amma ina tabbatar maka cewa Kwankwaso ba zai cimma burinsa a Kano ta Arewa ba, kuma ba zai cimma burinsa a Kano ta Kudu ba. Wallahi ba zai ci ba.
Matsalar shine 'yan APC jihar Kano ba za su yi gwamna ba. Shi gwamna ya kasa ganewa ko a musulunci akwai wayanda Allah ya ce sai an ba su kuɗi za su zauna.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Fitaccen ɗan gwagwarmayar nan da ke kare haƙƙin bil'adama kuma jagoran ƙungiyar Take It Back Movement, Omoyele Sowore, ya bayyana cewa ya fito daga gidan gyaran hali na Kuje bayan abin da ya kira tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Sowore ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da tsare shi ba tare da yi masa adalci ba, inda ya bayyana gwamnatin a matsayin wadda ta ci amanar al'ummar Najeriya. Sowore ya yi ikirarin cewa tsarewar tasa na da alaƙa da ra'ayoyinsa na siyasa da kuma ci gaba da sukar manufofin gwamnatin tarayya, ya kuma jaddada cewa ba zai daina fafutukar kare adalci, gaskiya da inganta dimokuraɗiyya a wannan ƙasa ba. Gabanin sakinsa daga wannan takaitaccen zama na gidan yari dai, tuni abokanan gwagwarmayarsa suka fantsama kan tituna suna nuna fushi kan yadda aka nemi cin zarafin shi Sowore ta fuskar tsare shi ba bisa ka'ida ba, tare da kira ga ƙasashen duniya su shigo wannan magana tun kafin tura ta kai bango.
Go push bandits. Bandits dey Oyo State. Na dem use
Free Sowore now! Free Sowore now! Free Sowore now!
Leave him, leave us alone.
Free Sowore now! Free Sowore now! Free Sowore now! Free Sowore now! Free Sowore now!
A bisa ga tsinkayen masana dai, mafi yawa na duk wani motsi da ake alakanta shi da zanga-zanga gwamnati ba sansa take yi ba, domin gudun kada kilu ta jawo bau ko kuma ɓata garin masu zanga-zangar su nemi cutar da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya ba shiri aka saki Sowore bisa wasu sharuɗa da suka shafi shari'ar da ake yi masa tun bayan da ya zargi shugaba Bola Tinubu da cewa shi azzalumi ne kuma mai laifi ne. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan shiri, gwamnatin tarayya bata fitar da wata sanarwar kai tsaye da ke mayar da martani ga kalaman Sowore ko kuma zarge-zargensa ba. A daidai lokacin da wasu ke mata kallon gwamnati mai kama karya da murƙushe wanda tafi ƙarfi. Masu lura da harkokin siyasa na ganin cewa batun na iya ƙara haifar da muhawara mai zafi akan 'yancin faɗin albarkacin baki, kare haƙƙin bil'adama da kuma dangantaka tsakanin gwamnati da masu fafutukar farar hula a Najeriya, zuwa ga zargin kassara ƙarfin 'yan hamayya da ke taka mata birki a kulli yaumin. Idan dai za a iya tunawa, shi ma tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i yana hannun hukuma, kuma batun bayar da shi beli ya zama shafa labari irin na shuni, wadda wannan ta sa wasu ke alakanta gwamnatin Tinubu da tsoron masu gwagwarmaya fiye da abokanan hamayya da suka tsoma hannuwansu cikin datti. Comrade Bello Basi Fagge ya yi tsokaci game da alakar waɗannan lamura masu ɗaukar hankali.
Wato akwai abubuwa guda biyu da ya kamata a ce masu nazari sun yi la'akari da su a ƙarƙashin waɗannan kyasa-kyasai guda biyu na shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Man Nasiru El Rufa'i, da kuma ɗan gwagwarmaya Sowore. Man Nasiru El Rufa'i fa ana zargin sa ne da laifin sata, wanda kowace ƙasa a duniya ba ta wasa da laifin sata ko cin hanci da rashawa, domin shine jigon da yake lalata kowace irin ƙasa. Saboda haka idan gwamnati ta riƙe mutum a ƙarƙashin wannan laifin, da wuya kaga an nuna mata yatsa ko kuma an zarge ta da wani abu na rashin daidai. A lokuta da dama ma manazarta suna kiran gwamnati akan cewa ta tsaurara hukunci akan irin wannan laifuffukan. Idan ka dawo ka kalli shi Sowore, ana zargin sa ne da yana tuhuma shugaban ƙasa da cewa shugaban ƙasa mai laifi ne. Duniya tana wa Sowore kallon ɗan gwagwarmayar da ya fito da abin da ba kowa ya fito da shi ba, kuma ya fito ya gaya wa duniya yana da hujjojinsa kuma yana nan akan bakansa. In ka riƙe Sowore, duniya za ta yi wa shi shugaban ƙasa ca sannan ta nuna masa yatsa. Da a ce akwai wani mutum da ake zargi da sata ko cin hanci da rashawa kamar yadda ake zargin shi ma Nasiru El Rufa'i, kuma gwamnati ta sake shi ta riƙe El Rufa'i, to za a iya cewa akwai ƙabilanci ko kuma wata a ƙasa. Amma kes ɗin Sowore da na El Rufa'i akwai bambanci, kuma bambancin a bayyane yake a zahiri. Ni bana kallon sa akwai wani abu na ƙabilanci ko son zuciya a ciki, kawai yanayi ne ya zo da haka.
To amma kwamar da ana ganin fashi kuma 'yan Rufa'i, sharuɗan da aka gindaya shi ma na belinsa kamar an sa abubuwa masu tsauri da sun haure kima, sun wuce ka'ida. Baka ganin cewar idan an bi ta ɓarawo kuma ya kamata a bi ta mabi sau?
To dan uwa, ai daman abin da ya kamata kenan, iya girman laifinka iya tsaurin sharaɗin belin da za a kafa maka. Ba za ka taɓa haɗa mutumin da ake zargi da satan maƙudan biliyoyin kuɗaɗe ba da kuma mutumin da ake zargi kawai da ya ɓata sunan wani. Laifin ba iri ɗaya ba ne, hukuncin ba iri ɗaya ba ne, nauyinsu ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka sharaɗin beli bai kamata ya zama iri ɗaya ba.
Kwamar Bello Basi Fagge kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya. Koma dai me ke ciki akwai, a siyasance masu hamayya suna ganin cewa gwamnatin Tinubu fa ta matsa musu lamba, kuma take-takenta na nuni da cewa bata shirya shiga zaɓe a 2027 ba. Sai dai a kalaman babban hadimin Atiku Abubakar a harkokin yada labarai, Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, komai nisan jifafa dole watan wata rana zai faɗo ƙasa, kuma a juru zuwa rafi da tulu, tabbas wata rana zai fashe.
Wannan ba wani boyayyen abu ba ne, kowa ya gani kuma kowa ya sani, 'yan Najeriya suna gani, kuma an shiga halin da ba a taba shiga ba a ɓangaren demokuraɗiyyar Najeriya, don ko mulkin soja a jam'iyyun adawa a wannan ƙasa ba su taɓa shiga irin wannan yanayi na matsananci ba wanda ba sa iya lumfasawa, wanda kuma shine ruhi da ƙarfin wannan demokuraɗiyya. Kamar yadda shi mai girma Waziri Adamu Alhaji Atiku Abubakar yake ƙara zaburar da al'ummar Najeriya cewa fa su tashi tsaye, ita jam'iyyar APC abin da ke gabanta a yanzu shine ta shiga zaɓe babu hamayya, saboda ta san irin abin da ta shuka na rashin alheri da kuma koma baya na dukkanin ɓangarorin more rayuwa da kuma ci gaban ƙasa. To wannan ƙwarai da gaske abin takaici ne, kuma yana mai tabbatar maka da magoya baya mu mun san cewa a irin wayannan matsaloli za su ringa zuwa, kuma Allah yadda mun shirya musu. Ko abin da nake ƙara tabbatarwa da magoya baya shine su kwantar da hankalinsu, a ci gaba da ba mu gudunmawa da ƙarfin gwiwa. Jam'iyyar ADC, kamar yadda suke ƙoƙarin ganin cewa bata shiga zaɓe ba, za mu yi duk mai yiwuwa bisa tsari da dokokin Najeriya domin tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta shiga cikin zaɓen shekara ta 2027 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dukkanin tsare-tsare ya suka ba da dama. Domin za a ga cewa ko a kwanaki da suka dan wuce.
Ita kanta jam'iyyar NDC ta shiga wannan yanayi da ake amfani da kotuna domin a ga cewa an murkushe waɗannan jam'iyyu. Wannan abin takaici ne ƙwarai da dukkanin 'yan kishin ƙasa za mu haɗu guda domin mu tabbatar cewa mun yaƙi wannan tsari na gwamnatin Bola Tinubu na tsarin jam'iyya guda, wanda na mai tabbatar ma ba zai yiwu ba.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban hadimin Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai. Hatta wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta APC suna ganin cewa lokaci yayi da za a haɗa hannu domin kawo ƙarshen mulkin da Tinubun ke yi, saboda a cewar Honorable Nafi Usamatu Kogga ba su tsinana wa talakan ƙasar nan komai ba.
Jam'iyyar APC yanzu ba jam'iyyar talaka ba ce. Jam'iyyar APC ta kashe talaka, ta kawo fatara, rashin aikin yi, rashin tsaro, ilimi ya taɓarɓare, musamman yanzu wannan mulkin na Bola Ahmad Tinubu da ake nuna mana ƙabilanci wanda 'yan arewa ba su san inda yake musu ciwo ba. Ɗan uwa Rano, mu da mu aka gina jam'iyyar APC, amma da mu za a kashe ta tunda
To ai shine tambayar da zan ce, ya kana cikin jam'iyya kana mata fatan faɗuwa kuma?
To ai wannan sunna ce ta siyasa da aka kawo ta, wanda tun 2015 dama mu muka fara. Da muka zo akwai wa'anda a PDP da aka yi su suna tare da Jonathan, ba za su iya barinsa ba saboda sun ci kayansa. Akwai kuma wanda su ko ba su iya fita daga PDP ba, saboda haka suka zauna a ciki da su aka yi kama kama. Akwai kuma wanda aka bar su a ciki suka yi aiki domin sai da ɗan gari kan ci gari. Duk wata daula da kaga an rusa, sai an rusa ta sai da ɗan cikin daula. Saboda haka da su aka kama suka kama mana muka kauda PDP da ta zo da annoba irin wannan. Saboda haka APC ta zo da annoba da ya fi na PDP. Kuma da aka zo Tinubu sai sunnanta wannan a siyasa, wanda ya ɗauko ɗan opposition ma ya bashi minista FCT, shine Wike. Wike ya sunnanta wannan, har yau Wike ɗan PDP ne, ya tsaye da ɗan takarar gwamna a PDP, amma minista ne a gwamnatin APC. Saboda haka mu ma muna jam'iyyar APC, amma da mu za a haɗa a kada ta, za mu ɗauko 'yan takarkaru daga kowace jam'iyya wanda ya cancanta.
Amma wannan cin amana jam'iyya ne ko?
Babu, bacin amana jam'iyya ba ne wannan. Ai ya kamata ɗan siyasa yanzu ya waye, musamman talaka, ba jam'iyya ake ba, mutum ake yi. Idan har aka
To shugaban kasa kuma gashi yana yin rawar gani ta fuskoki da dama, gashi ma har mai ɗakin sa Remi Tinubu ta zo jihar ka ta Jigawa tana harkoki na alheri.
To ai zuwan Remi Tinubu da zuwanta da rashin zuwanta duk ɗaya ne. Da 'yan Jigawa sun san me suke yi ma, ai babu wanda zai zo ya tare Remi Tinubu. Kar ka manta shekarar su 3 akan mulki, yanzu sun tafi ta huɗu. Annoba kala kala ta same mu a jihar Jigawa. Wanne Remi Tinubu ta zo ko mijinta ya zo a cikinsu? Daga Legas ma waye ya zo? Kar ka manta a Majiya tankan mai ta fashe gari guda, mutane sama da mutum 100 nawa suka mutu suka rasa rayukansu, banda wanda suka jigata, banda wanda suka zama miskinai a Majiya. Daga wata ƙasar ma an tako an zo mana jaje, amma shugaban ƙasa bai tako ya zo mana jaje ba. Remi Tinubu bata tako ta zo mana jaje ba, sai yanzu da ta tahi neman ƙuri'a mu. Mu ba ma tare da ita, ba ma tare da duk wanda yake tare da Remi Tinubu. Kuma duk wanda ya danganta kansa ma da Tinubu, ka san mun ce mutum za mu, idan kana APC ma muka kyautata ma zato za mu iya zaɓar ka, amma duk wanda ya danganta kansa ma da Tinubu sai mun yaƙe shi, sai mun kada shi, kowane ne shi. In ka je ka ga mata an fito da su da yunwa, kana ganin matan da yunwa wanda 'yan Lagos, kar ka manta fa harkar tsaro ɗin nan, ka duba cewa fa a Oyo ɗin nan da aka sace musu mutanen su, gwamnan jihar ya zo ga abinci ga kuɗi, suka ce ba sa so, 'ya'yansu suke so. Amma mu yau a irin masifar talauci da rashin aikin yi da fatara da muke fama da ita a jihar Jigawa, a kawo mana wata matar shugaban kasa, mai ta zo yi, me za ta yi mana? Me matan da suka fito wanda ake riba su 500 500 su fito irin wannan abu, su ne abin takaici, abin bakin ciki. Wato dan uwa rana, shi yasa kullum mu yan gwagwarmaya muke shan wahala. Shi yasa in dai zaka yi gwagwarmaya ta kwato wa talaka yancin kai, talaka shi ke fara baka problem. Kai kake yin abu dan shi, a kira ka a baka kuɗi ka bar wannan gwagwarmaya, kai kuma ba za ka bari ba saboda shi, amma shi zai fara bula maka ƙasa a ido.
A'a, to ai an ce matar na tuba ba ta rasa mijin aure.
Ba magana, a'a, akwai da in ta tuban ba tuban ba ne, tuban muzuru ne. Akwai wata magana da na ji Nura Usaini yayi da ana kalubalanta yan Kano ta da jiki na yayi sanyi. Yace idan an baka 100,000 kai talla Bola Tinubu ka ki kai, ranar zaɓe za a je a ba talaka taliya da ₦500 ko 1,000 je zaɓi Bola Ahmad Tinubu. To kaga wannan wace irin masifa ce?
Ba wai ga Nafi'u Usamatu Kogga kaɗai ba, shi ma jagoran talakawa na ƙasa baki ɗaya kuma shugaban Integrity a jihar Jigawa, Babawo Kazaure, ya ce ziyarar da Remi Tinubu ta kai jiharsa ta gano wa idanta gaskiyar cewa APC fa ta faɗi zaɓe a 2027.
Matan shugaban ƙasa ta zo jihar Jigawa. To amma abin da ya bani daɗi, na tabbata za ta koma cikin ɓacin rai, cikin fushi, kuma za ta gaya mai gidanta cewa jihar Jigawa fa ba taka ba ce, jihar Jigawa an faɗi zaɓe.
A'a, bayan gashi nan an samu cincirindo an karɓe ta an yi cikakkwari, ka ce kuma waje Jigawa ba tasu bace.
Kai ɗan jarida ne, kafin in shigo nan na ma magana, na gani a social media ana ihu ba a yi.
A ayo, ko ba sojojin haya ake ɗauka da masu yi ba ai ba sa yi ba.
To su sojojin hayar ba wani sojojin haya, 'yan Jigawa ne kuma 'yan jam'iyyar APC ne, ba ma 'yan PDP ba ne, ba 'yan ADC ba ne, 'yan APC ne wa'annan da suke ihu ba sa yi. To ya kamata ina tabbatar ma jihar Jigawa Malam Umar ya faɗi zaɓe, Tinubu ya faɗi zaɓe. Kuma yanzu Rano,
saboda yara waɗanda ba su isa zaɓe ba sun zo sun yi ihun ba ma yi.
Duk wanda suka ce ba sa yi sun isa zaɓe, su ne ma za su rintuma Malam Umar da ƙasa. Ai malam ya faɗi zaɓe. Ai ni yanzu ka duba abin da na yi wa malam, amma duba abin da malam ya mun, ka duba amana ta da Malam Umar ya ci. Rano, idan aka ce yanzu mutane za su yi mamaki, Allah ya kalli zaluncin da Malam Umar ya yi mini ya kada shi a dalili na, za a yi mamaki ne?
To ai kai daman kowa sai ya ce zaman saboda buƙatar ka bata biya ba ne yasa kake adawa, wata kai buƙatar ka ta biya ba za ka zo ka kalubalance shi.
Ba buƙata ta bace bata biya ba. Na ce wa Malam Umar a taimaki talakawa, a bunƙasa jihar Jigawa, a bunƙasa tattalin arzikin jihar Jigawa, a kawo ilimi, a kawo ruwan sha, a kawo wuta, harkar noma a inganta ta. Haka muka tattauna da malam na tallahi, amma ka gaya mini miye ya tabbata. Ka duba fa tantaye aka kawo, duba kuɗin da aka faɗa an ɗauko su daga Abuja an kawo su, ko daga Lantsandan kai, ko daga Kiran aka ɗauko tantan aka kawo su jihar Jigawa. Ya za a faɗi wannan maƙudan kuɗaɗen? Ai gwamnati ce ba ta da aƙilla, gwamnati ce rusassiya,
gwamnati ce ko ruwa aka faɗa sai ku ci an tada ƙura.
A'a, ba haka ba ne. Abin da yake faruwa a jihar Jigawa tun da ake gwamnati jihar Jigawa ba a taɓa gwamnati lalatacciyar gwamnati ba wadda ba ta da aƙilla ba kamar wannan gwamnatin Umar Namadi. To ina tabbatar ma cewa abin da nake gaya mutanen jihar Jigawa sun fara ɗaukar layi cewa wannan gwamnati azzaluma ce.
Matashi Babawo Kazaure kenan, shugaban ƙungiyar KJ71 a Kano da Jigawa. Idan muka koma yin duba ga makomar jam'iyyar NDC kuwa, wasu kalamai da Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya shigo da su suna haska ra'ayinsa na cewa ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya.
Kuma gashi nan ma jama'iyyar tana tangal-tangal, an ce ma ba za a yi mata rijista ba ko an soke rijistar su, duk gashi nan dai ya samu damuwa. Kuma yanzu gashi saboda baƙin jinin Obi ya ji ya kwaso baƙin jinin Obi, ba mai son Kwankwaso wallahi a jihar Kano. Sai waɗannan yaran 'yan Kwankwaso kawai ga ludai yara.
Ai dama sun ce su ba wai jam'iyya ba ce, shi Kwankwason ne a zukatansu yayi katutu.
jimana, ai ba Ba su da hankali saboda ba su san Kwankwaso ba. Yara ne 'yan bana bakwai, yara ne 'yan sukola ɗin nan da sauransu waɗanda suke tunanin cewa Kwankwaso kawai shine ubansu, shine menene mai isa. Har fa mujaddadi fa waɗannan hankakin yaran suka zaga. Ka Allah ya wadaran naka ya lalace. Waɗannan yaran na rantse maka da Allah, waɗanda suke zagin wata mujaddadi, suke zagin Sardauna, suke zagin Tafawa Balewa, ba karaman ba ƙananan tsinannu ba ne a cikin al'umma. Billahi azim tsinannu ne su wanda ba su san darajar iyayen da suka haife su ba, balantana san darajar Sardauna. Ko shi jagoran nasu ai ya ci arzikin Sardauna domin an ba shi ilimi kyauta, an kai shi London aiki, duk kuma a ƙarƙashin menene? A ƙarƙashin tsarin su Tafawa Balewa ne a wannan lokaci. Amma saboda abin da yasa yaran gafalallu ne da kamar dabbobi suke, inda ka san ƴaƴan maraƙai haka suke. Ka san ɗan maraƙi idan ka sake shi a gona to ba zai komo gida ba, sai dai ka je ka sake nemo shi. To haka waɗannan yaran suke. Shi yasa suke cewa ba su san kowa ba sai Kwankwaso kawai. Amma ina tabbatar maka cewa Kwankwaso ba zai cimma burinsa a Kano ta Arewa ba, kuma ba zai cimma burinsa a Kano ta Kudu ba. Wallahi ba zai ci ba.
Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda kenan, jigon siyasa a Kano. Sai dai kuma a yayin da yake wannan lafazi, shi kuwa shehin Kwankwasiya Umar Labaran Ɗanga cewa yake ai a 2027 'yan tsohuwar APC ba za su yi abba gida-gida ba, kuma kafin kiftawar ido da bismillah Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo ya kayar da gwamnatinsa.
Matsalar shine 'yan APC jihar Kano ba za su yi gwamna ba.
'Yan APC?
Tsohuwar 'yan APC.
A bayan da an haɗe an zama ɗaya yanzu.
Ba haɗe ba.
Su ne ma fa suka ce fa zo ya maimaita suka ba shi.
Ba haɗe ba.
Da sauran rana aka ba?
Bari in gaya maka. Shi gwamna ya kasa ganiya ko a musulunci akwai wayanda Allah ya ce sai an ba su kuɗi za su zauna. Da Allah ya ce inna masadaqa lil fuqara wal masakin wal aminina alaiha wal mu'allafa qulubu. Wayanda zukatansu suna da rauni sun musulunta, amma Allah ya ce ba su da zakka. To ɗan APC Kano, tsohuwar APC, Su 'yan sabuwar NPC sun saba da shan wahala. Wahala da ya su a wajensu ba wani abu bane.
Sun saba da aƙida?
Eh, sun saba da aƙida, kuma sun saba a ka ɗore su da Igiyar zato.
igiyar zato.
Su wa'annan 'yan APC tsohuwa ba su yadda da wannan ba. Ba rukon da Ganduje ya musu ba kenan. Ba rukon da Gawuna ya musu ba kenan. Ba rukon da Murtala Sule Garo ya musu ba kenan. Ba rukon da sauran kwamishinoni suka yi musu ba. Ba rukon da kafi kwamishina ba, Baffa Babba Dan Agundi, ba wannan rukon ya yi musu ba. Yanzu misali a iya Kano Central yanzu taron da Baffa zai yi ba tare da ya bayar da kuɗi ba, saboda yana bayarwa in dama ta samu, duk cikin 'yan gwamnatin nan ba mai iya, saboda amsan yana ba mutane.
Yanzu ɗan ga kana so ka ce
Abba Bichi taron da zai yi a Kano ta Arewa, duk 'yan gwamnatin Abba jami'ai ba wanda zai iya.
Saboda haka a gurinka dai Abba
sai dai yanzu kila shi ma Murtala zaka ce yana tsohuwar APC. Haka taron da Alasan Ado Doguwa ko Kawu Sumaila ko a Alasan Rurum za su yi a Kano ta Kudu, ba wani ɗan gwamnatin Abba da ya sai ya haɗa taron nan.
A yanzu ɗin duk suna da gwamnati
a yanzu da muke ciki. To su kuma wayannan 'yan tsohuwar APC ɗin, mafi yawancin su ɗaiɗaiku zaka ji suna su kafin gwamna ma ya zo sun fi samun arziki. Ka duba Abdullahi Abbas yana rabon raguna da shanu. Ko mu da muke 'yan adawa ba daɗi muke ba, yana turo mana.
A hukuma kun karɓi kayan Abdullahi
Ba dole ba, ai ya zama shi ɗan adawa akwai lokacin da dole ka bashi.
Dan ka zauna lafiya.
Dan ka zauna lafiya, kuma ko zai taɓa ka ɗin dole ka bashi. To su kuma wayannan 'yan wani mu'allafa qulubuhum ne.
Su an shagwaba su.
Su an saba ba su kuɗi. Barau yana ba su.
So in dai gwamna Abba bai ba su ba, ba za su yi
In dai gwamna Abba bai ba su ba, ba za su yi. Ina tabbatar maka wannan. Kuma rashin yin su shine daidai a wajen su.
Alhaji Umar Labaran Ɗanga kenan, lakabin Shehin Kwankwasiya, jigon siyasa a Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.